Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran matashiya wanda ni Jamila Suleiman Aliyu zan karanto muku. Farko muhimman kanansu. Jami'ar Nnamdi Azikiwe ta sallami wani farfesa daga aiki bisa zarginsa da amfani da takardun bogi. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi nasarar ceto magajin garin Daura daga hannun masu garkuwa da mutane a nan jihar Kano. Akalla mutane 13 ne suka rasa rayukansu a ƙasar Indiya a sakamakon ruftawar gine-gine. Ga labaran dalla-dalla. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sami nasarar kuɓutar da magajin garin Daura. A safiyar yau Talata 2 ga watan 7 shekarar 2019, 'yan sanda suka yi nasarar cafke wasu mutane a unguwar, wato suka yi nasarar ceto magajin garin Daura a unguwar Samigu da ke garin Kano, inda 'yan sanda suka yi wa unguwar ƙawanya domin ƙoƙarin kuɓutar da magajin garin Daura. In za a iya tunawa, magajin garin Daura ya ɓata ne a watanni 3 da suka wuce a gidansa da ke Daura tun bayan dawowarsa daga masallacin sallan magariba. Babban sufeto na ƙasa Adamu Muhammad ya bayar da umarnin farautar wasu mahara da suka kai farmaki ofishin 'yan sandar da ke jihar Bayelsa. Rahotanni sun tabbatar da cewa waɗansu gungun mahara ne suka kai hari ofishin 'yan sanda da ke ƙauyen Agodama da ke ƙaramar hukumar Yenagoa. An bayyana cewar 'yan sanda 4 ne suka mutu, 2 kuma suka jirkita a harin. Daga cikin waɗanda harin ya rutsa da su har da baturiyar 'yan sanda ta jihar Bayelsa wacce take ɗauke da juna biyu. Babban Sufeto Adamu Muhammad ya bayyana cewa ya aike da saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan mamatan, tare da bayar da umarnin binciko maharan a duk inda suke. Jami'ar Nnamdi Azikiwe da ke birnin Akwa Ibom ta jihar Anambra ta dakatar da wani babban malamin makarantar mai suna Peter Akimezi bisa zarginsa da amfani da takardun karatu na bogi da kuma satar fasaha tare da wasu laifuka daban-daban. An cimma matsaya a korar malamin ne bayan taron majalisar koli ta jami'ar da a karo na 117. An kuma umarce shi da ya mika dukkanin kayan jami'ar da suke hannunsa ga sashen da yake koyarwa, waɗanda suka haɗar da daftari da sauran kayan jami'ar da ke hannunsa. Malam Peter dai an ɗaga darajarsa zuwa matakin farfesa kafin dakatar da shi. An ɗauke shi tun a shekarar 2010, sai dai kuma ɗaukar nasa aiki ya kawo kace na ce a jami'ar, kasancewar ya fara aiki ne a matsayin malami mai daraja ta ɗaya a mataki na 11. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, sai mun dawo za ku ci gaba da kallon labaran matashiya.
Assalamu alaikum mabiya mujallar matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin rabin ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin abokin tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar matashiya da mata a dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin ana yi da kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo Matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. An roƙi iyaye da sauran mahukunta a jihar Kano da su riƙa yabawa ƙoƙarin gwamnati ko don gwamnati ta ji daɗin bijiro da wasu sabbin ayyuka. Shugaban ma'aikata Dr. Kabiru Shehu shine ya bayar da shawarar a yayin da yake karɓar wasu 'yan asalin garin Ɗandalama waɗanda suke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa waɗanda suka kai masa ziyara a ofishinsa. Dr. Kabiru Shehu ya ce gwamnatin za ta ƙara ƙaimi matuƙar ana bibiyar ayyukanta, don haka ya miƙa roƙon gwamnati a gare su da su aike da 'ya'yansu makarantun firamare da kuma makarantun gaba da wato kuma makarantun sakandare har zuwa matakin gaba da sakandare, tare da bin bibiya ga 'ya'yansu ko ba sa yin fashin zuwa makaranta. Ya kuma bayyana cewar tun daga matakin firamare zuwa sakandare har zuwa matakin gaba da sakandare domin ɗaliban su zamanto magabata na gari, da yin kira tare da yin kira da a yi amfani da damar da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje take ba su a fannin ilimi a jihar Kano. Shugaban ma'aikatan ya gode musu bisa ziyarar da suka kawo masa da umartarsu akan tabbatar da sun sanya idanu akan ayyukan da gwamnati take yi ko don sake bijiro da wasu sabbin ayyukan. Gwamnatin jihar Kano ta naɗa sabon kwamanda janaral na hukumar Hisba. Malam Harun Muhammad Sani Ibn Sina shine aka naɗa a matsayin kwamanda na hukumar ta Hisba. Ya bayyana wa manema labarai cewa wannan naɗi da aka yi masa zai taimaka matuƙa kuma zai yi amfani ga al'ummar jihar Kano. Malam Harun Ibn Sina ya ce tuntuni yana ɗaya daga cikin masu yaɗa da'awa, don haka naɗin nasa a matsayin kwamanda zai taimaka wa ayyukansa, inda ya ce gwamna ya ajiye ƙwarya a gurbinta. Za mu leƙa ƙasashen ƙetare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa ta samar da tsarin da zai bayar da dama ga matasan ƙasar nan da kuma na sassan ƙasashen duniya waɗanda shekarunsu suka kama daga 18 zuwa 29 a faɗin duniya. Kamfanin dillancin labarai ya bayyana cewa tsarin zai kawo ƙarshe ne a 21 ga watan Satumba, wanda zai ba wa matasa 100 damar zuwa taron da za a gudanar a New York. Kuma an bayyana cewa shirin ya shafi ƙasashe 20 ne waɗanda suke wato ya shafi ƙasashe masu tasowa har guda 20. Dukkaninsu za su amfana da shirin. Mrs. Amina Muhammad ita ce mataimakiyar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta shelanta amfanin wannan tsarin ga matasa a yayin taron da ta shugabanta wanda aka gudanar a Abu Dhabi da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Mrs. Amina ta bayyana cewa wani kati da aka ambata da koren kati zai bayar da dama ga matasa domin halartar taron a ƙasar Amurka. Kimanin mutane 13 ne suka rasa rayukansu a birnin Mumbai da ke ƙasar Indiya bayan da gine-gine suka rubto musu a daidai lokacin da aka shiga rana ta biyu da ake sheƙa ruwa kamar da bakin ƙwarya. Lamarin ya tilasta wa mahukunta bayar da hutun dole. Rahotanni sun bayyana cewa al'amura da dama sun tsaya cik a yankuna daban-daban waɗanda suka haɗar da kasuwanci, tasoshin mota Da kuma ma'aikatan gwamnati har da ma kamfanoni da zai sauransu. A yayin da tituna suka kasance fayau sakamakon ruwan da ake ci gaba da sheƙawa, waɗanda suka haɗar da tsawa har ma da guguwa mai ƙarfi. A yanzu haka dai waɗansu hanyoyin ruwa sun toshe saboda ƙarfin ruwan da ake sheƙawa, inda masu aikin ceto suke ci gaba da ceto waɗanda al'amarin ya ritsa da su a sassan ƙasar Indiya musamman. Kafin mu yi sallama, ga bitan labaran da kuka saurara. Jami'ar Nnamdi Azikiwe ta sallami wani Farfesa daga aiki bisa zarginsa da amfani da takardun bogi. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi nasarar ceto magajin garin Daura da ke hannun masu garkuwa da mutane a nan jihar Kano. Akalla mutane 13 ne suka rasa rayukansu a ƙasar Indiya a sakamakon rubtawar gine-gine. Ƙarshen labaran kenan. Jamila Suleiman Aliyu ke cewa mu kasance lafiya.